Bismillahirrahmanirrahim. Bin abin da zuciya ke so, kashi na 52. Ci gaba da petting back ɗinta Samir ya har ta shiru a jikin si, sannan ta ɗago kanta a hankali ta kalle shi ma. Kallon ta yi, wutar son tana ruruwa a kowane gaba na jikin shi. A hankali ta ce, "Please ya Samir, mu koma gidanmu. I don't wanna be staying in this house again. Ban san ina ganin mutanen nan. Please mu koma gidanmu." Ja mota ya sata a jikin shi ta sake yin lamo tana sauke ajiyan zuciya, sannan ya ɗau filo ya jefe ta a bayan shi, sannan ya kwanta yana riƙe da ita ba tare da ya bata amsar tambayan ta ba. Rera mai kuka ta shiga yi a hankali ta ce, "Don Allah ya Samir, mu tafi gidanmu. Ban san na zauna a gidan nan again." Dan gyaran murya dan yanda ya ji ta a jikin nan nashi yasa ya fara jin wata mugun sha'awar tana taso mai. Dan can edge of his voice yayi magana ya ce, "In har kin yarda in mun koma gidanmu will be having sex day and night kullum. Yanzu nan zan saki a mota mu tafi. In har kin yarda anytime nake da buƙatar ki zaki bari, to na ji. Kin yadda?" Faɗuwa gaban ta shiga ta shiru ta kasa magana. Jin ta ki magana ya ce, "Kin gani, ba za ki iya ba, so muna nan. Dama Ummi ta ce one month zaki mata." Kamar ba za ta yi magana ba, sai kuma cikin yan siririyar muryarta ta ce, "Kai fa, you are like a father to me. You did not supposed to be having an affair with me." Bata ƙara shi magana ba, bakinta na breaking. Da sauri Samir ya ce, "How did you know?" "Ɗazu da ina ɗakin Ummi na ji ana faɗa a falo, na ji an ce ka girmi that wicked woman da 3 months cap. Wallahi kai babana ne. Kar ka ƙara min wani abu, in ba haka ba sai na faɗi ma Ummi." Yanda ta yi maganan ba ƙaramin dariya da kunya abin ya bashi ba. Shi ma sai yanzu ya tsaya yake tunanin abin, shi da yake cewa Allah ya kyauta ya auri yarinya, barin ma ƙannen shi, yau shine yayi da auren wacce ke matsayin yar cousin ɗin shi da ke mate ɗin shi. Gosh, what a mess, ya faɗi a ran shi yana ɗan jirkitawa riƙe da ita. And the worst thing is he is so crazy madly in love with her da baya iya 2 seconds bai yi tunanin Rahima ba. Wani abun ma daurewa yake, baya son ya susuce mata ya sa ta raina shi, but a yanda yake jin Rahima a ran shi za ta iya maida shi house boy ɗinta ya dawo haka obediently ba tare da gardama ba. Karan kukanta ya dawo da shi daga dogon tunanin zucin da yake. Da sauri ya ce, What are you crying again?" Cikin kuka sosai har tana yi kamar za ta shiɗe ta ce, "Please ya Samir, tafi gidanmu. Wallahi I can't sleep a flat ɗin Ummi tare da mutanen nan. Allah, I can't." A hankali ya ce, "Then you sleep here. Dama ga flat ɗin mijinki, me yasa zaki kwana a flat ɗin wasu? Don't remind me, I bought wani magani for you. Actually abokina ya min waybill ɗin shi dan babu maganin a Nigeria. Is for you na shafa miki, cikin 24 hours wurin zai healing completely. Kwanta, bari na ɗauko." Yayi magana yana kwantar da ita, ya tashi daga kan gadon. Wajen durowan shi ya ja ya ɗauko wani magani da ke yar ƙaramin tube of ointment ne, sannan ya zo gadon ya zauna ta wurin ƙafanta tare da ɗaga riganta ya shafa mata. Mai da kanta ta yi ta ijiye feeling bad sosai ganin bai biyo ta ba. Sauko jikin shi ne sai ta shiga ko ta ji daɗi, amma ya zaman shi abin shi. Sake ɗan waigowa ta yi ganin har lokacin yana zaune inda yake, sai dai wannan karon wayan shi yake dannawa yi kaman ba ita yake kallo ba, yasa ta ɗan tashi ta ɗaga jikinta tare da tattaro duka rigan ta cire ta ɗaura kan durowa. Ta ce, "Wasu zafi rigan nan ke sa ni ji." Sannan ta ɗan kalli ƙirjinta ta lura yana mugun so ganin sa a ciki cikin black bra ɗin, yasa ta kwanta a hankali, sannan cike da dabara ta kai hannayenta da ta zaƙulo su daga ciki. Rungumar shi ta yi sosai ta ce, "Wash Allah na ya Samir, ka sha please." Cikin kuka ta ce, "Wajen Ummi, please kar ka mun komai dan Allah." Ganin yadda ta birkice mai yasa ya ce, "Okay, shikenan, to na fasa, na haƙura. Stop crying, mu je na zuba miki yogurt." Bin shi ta yi har zuwa fridge, ya ɗau cup ya zuba mata yana murmushi ya ce, "Matsoraciya kawai." Sannan ya zuba shi ma ya ɗauke ta suka bedroom. Shigowa haɗaɗɗen gidan sai tana kallon ko ina tana murmushi. Babban duplex ne da ke da bene ciki, an zuba furnitures na alfarma a ɗakin. Ga hotunan Samir a every wall of the house. Tana bin hotunan da kallo tana murmushi. Sannan ta yi sama, wasu maza huɗu biye da ita har upstairs, sannan ta buɗe wani haɗaɗɗen ɗaki kamar na president ta shiga da ya ji wani lallausan rock bayan ta cire takalman ta a bakin ƙofa. Mazan za su shigo ciki, da sauri ta juya ta ce, "Kul kul, ku tsaya a nan. Ɗakin nan da kuke gani." Sai wani juye tana kallon ɗakin da ya ji hotunan Samir ɗin 100 a jikin bango da aka yi framing ɗinsu. Sannan ta kalle su ta ce, "Samir, ka dai a duk mazan duniyan nan ke da darajar shigowa cikin ɗakin nan. Just look at this palace I sold one of my biggest supermarket da tsohon mijina ya bani na siya Samir ɗina."
Wannan gidan. Na sake interior ɗin and change the house to this billionaire mansion. To this mansion. Ta wani irin murmushi tana bin hotunan Samir ɗin da kallo kafin ta yi wajen ɗaya da yake karkaje cike da masifa tare da ruɗewa ta ce, "Uban waye karkatar min da hoton Samir ɗina? Baki da hankali ne? Wani aiki za ku yi a duniya that will pay you the way I'm paying you, eh?" Cike da girmamawa suka ce, "Sorry, madam." Ciro hoton Momi ta yi, sannan ta manna ma hoton kiss, tana murmushi ta sa hannunta tana share frame ɗin kafin a hankali ta ɗago hoton ta manna mai kiss, sannan ta maida ta maƙala shi da kyau with so much care kamar tana handling kwai. Sannan ta jiyo ta kalle su ta ce, "Sauran su tafi inda na tura su." Da sauri suka ce, "Yes, ma." Sannan ɗaya daga cikin su ya kalle ta ya ce, "Madam, the fact that are in his house straight sun ce house ɗin shi is locked, ba su ga any movement ba tun safe da suka je, while the other five da ke gidansu, his parents still sun ce yana gida don sun ga lokacin da ya roƙo wani soja waje, ba su kai ga aikata abin da kika ce ba dan iyakan shi gate, but sun ce na ƙara tabbatar miki za su kawo shi yau ɗin nan duk dare. Cewa da dariya Momi ta wani irin juya ta kalli hoton Samir kafin ta matsa jikin bango ta ɗaura hannunta kan hoton tana shafa a hankali ta ce, "Very soon, very soon, Samir, ka kusan zama nawa har abada. I promise you this. Za mu yi rayuwar mu har ƙarshen duniya a cikin gidan nan ba tare da kowa ya san da zaman mu ba. In har I did make you mine tonight, my name is not Maryama." Maryama zama yi akan kujerar da ke bedroom ɗin shi, ya ɗaura ta kan shi yana murmushi. Bai ce mata komai ba, ganin ta ƙi shan nata yogurt ɗin yasa ya ce, "Ki sha, you need it, yarinya." Dan murguɗa mai baki ce ba tare da ta kalle ba, ta ci da kallon yogurt ɗin. Jin an kira sallan azhar yasa ya ɗaga ta hankali zuwa wajen gadon kafin a hankali ya ɗaura ta kan gadon ya ce, "Bari na yi wanka na je mosque, an kira sallah." Ɗauke kai ta yi da sauri ba tare da ta bari sun haɗa ido ba. Ganin hakan yasa ya sake murmushi ya juya ya hanyar bayi don juyowa ta bi buge bayan shi da kallo, ko kunyan tafiya haka baya yi. Ganin shigan Samir cikin mosque ɗin tare da ƴan uwan shi yasa direban bai wani daɗe a bayin ba da ya fito ɗaure da tawul, hannun shi riƙe da ƙarami yana share kanshi ya kalle ta. Ganin ta kwanta ta rufe da bargo tana lumshe ido dan bacci kawai dan masallaci zai sai sa da ita za ta shirya shi wallahi. A gurguje ya shirya cikin ƙananun kaya masu kyau, riga da jeans, ya farfeshe kanshi da turare ya zo ta gaban gadon. Ganin idanuwanta a lumshe ya sa ya fito. Ya zo ya samu Abba. Ina zuwa tsakar gida ya ga Baffa da ƙannen shi su ma duk sun fito ɗaure da alwala. Ƙarasa yi wurin su Baffan su da ya bi shi da kallo ya ce, "Hope she is fine, ba kuka take ba ko?" A hankali ya ce, "Alhamdulillah, ta daina yanzu." Yadda kai Abba ya ce, "Na ma kira mahaifinta ya ce min sun fita da ƴan uwanta ne, but gashi nan zuwa." Gyaɗa mai kai Samir kawai yayi suka fita daga gate ɗin suka shiga mosque dukkan su tare. Ganin shigan Samir ɗin cikin mosque ɗin tare da ƴan uwan shi yasa direban tinted black car da ke fake a line ɗin dama a unguwansu, yana sanye da baƙaƙen kaya, ya kalli maza uku da ke baya ya ce, "Hurry up, you guys should change and enter the mosque. The shooting is on us." Yayi maganan yana kallon wanda ke kusa da shi. Da sauri maza uku suka buɗe wata katuwar jaka da ke wurin suka ciro wasu bugaggun shaddodi masu kyau kala uku da huluna, sannan suka cire baƙaƙen kayan jikinsu. Momi ta ba su kayan ne saboda in case ba su ga Samir ba su saka kayan su shiga gidan, su za a bar su. Suka saka shaddodi tare da kafa huluna sannan suka buɗe mota suka fito. Babu kowa a wajen kasancewa duk an shiga masallaci kamar wasu abokanan angwaye. Suka wuce suka shiga mosque ɗin. A sahun baya na su Samir suka tsaya daidai saitin Samir suka hau sallan da ba alwala. Sai da shota yama na gefen shi magana, mutumin ya ɗauko wata bindiga kamar ta yaga ta yara, very transparent gun, da wasu allurai ne yellow guda 5 a ciki, ya saita ta sannan ya miƙa ma wanda ke zaune mazaunin direba ya sa hannu ya amsa. Sallamewa aka yi suka zauna kamar masu yin zikiri ba tare da sun tashi ba kusan minti 10 sai da su Baffa da Samir suka tashi suka bi ta gefen suka fita, sannan su ma suka tashi a hankali suna kakkaɓe goshi suka biyo bayan su. Da yake jama'a unguwan sun san Baffa sosai saboda kirkin mahaifin Samir, sai sa duk inda Baffa ya zo unguwan ya je masallaci, bayan ya fito sai ya amsa gaisuwar mutane daban-daban, sannan ya yi ɗan yar kyautan da ba a rasa ba. Fitowa suka yi mutane suka shiga gaisa da Baffa, yana amsa cike da fara'a, su kuma duk tsaye kusa da shi.
Dan in har sun zo masallaci tare, dole tare suke komawa. Hakan yasa suka koma shiga cikin mutanen da Baffa ke gaisawa da su kamar da gaske suna "Allah taimaki Alhaji." Ringing wayar Samir ya shiga yi, hakan yasa ya tura hannun shi cikin aljihu ya ciro wayar yana kallon screen ɗin. Ganin bai da number yasa ya picking call ɗin yayi, ya ɗan yi tafiya tare da fitowa daga masallacin, ya matsa gefe kaɗan don yana ɗan yi nesa da hanyar su, ya ce, "Lieutenant Samir Simran Samir, wa ke magana?" A hankali ya ja glass ɗin motar ƙasa kaɗan, ya saita bindigar ta nan open ɗin, ya saiti gefen wuyan Samir, sannan ya harba sai wuyan Samir. Yana cikin cewa "Hello" ya ji abu ya soke shi a wuya. Da sauri Samir da ke waya ya kai hannun shi wurin da ya ji zafi sosai ya tafa. Jin abu ya sa ya zaro alluran daga wuyan shi, ya ɗaga ya kalla, sannan da sauri ya ɗago kai ganin waya wa ya harbo mai. Ya ƙara jin saukan na biyu a wuyan shi. Daidai lokacin maza ukun nan suka yi kanshi suka zagaye shi, dan ba lallai yana cikin masallacin su lura da me ke faruwa ba. Hannu ya ɗaga zai nuna su, idanuwan shi ya juya yayi baya zai faɗi. Da sauri suka ɗauke shi da gudu-gudu suka yi wurin mota suka shiga ciki da shi da ƙyar suna gyara mai zama. Daidai za su rufe motar, Mu'az da Nur suka jiyo a tare kamar jikinsu ya ba su. Hango Samir cikin mota idanuwan shi a lumshe, wasu mutane sun rirriƙe shi suna farin gyara mai zama. Ga uban baƙaƙen kaya da baƙaƙen kan kujerar motar yasa da sauri ne kwala ma Samir kira. "Ya Samir!" Da gudu mutanen suka rufo ƙofar, sannan suka ja motar da wani irin gudu na reverse. Nur Muhammad, Mu'az, Baffa da mutanen masallaci da ihun Nur yasa duk suka juyo suka kwaso da gudu suka fito daga masallacin suka bi motar. Ganin har sun kusa fita daga unguwa yasa da wani irin zuciya Mu'az yayi cikin gida wajen power bike ɗin shi da ya Samir ya siya mai, yayi wani tsalle ya hau kai ya tada tare da danna wani irin mahaukacin horn da sai da ya sa Rahima ta zabura ta tashi daga kan dadduma ta yi falo da gudu gabanta na faɗuwa. Jan mashin ɗin Mu'az yayi ya fita daga gidan bayan gateman ya buɗe mai. Nur na kwala mai kira da su Baffa, amma ina, ya bi su da sauri. Baffa ya ciro wayar shi tsabagen ruɗewa ma ya ce, "Call the police, Muhammad." Dukan su wayoyi suka ciro ana danne danne. Anguwan ya cika da mutane, cikin few minutes ana hayaniya sosai ganin sun yi experiencing kidnapper raid before their air. Ana haka motar Abba ta shigo anguwa. Dama shopping ya kai su Saddiƙa da duk sun bi sun rame sun lalace. Har ƙofar gidan yayi parking ya ce su zauna ciki. Ganin yadda maza suka cika anguwa ya buɗe motar ya fito yana gyara farin babban rigan jikin shi, yana kallon yadda aka taru sosai har ya kai wajen Baffa. Baffa bai gan shi ba, a hankali ya ce, "Assalamu alaikum Alhaji, lafiya? Me yake faruwa ne? Na gan ku a tsaitsaye haka. What's happening?" Cike da damuwa Baffa ya ce, "Samir aka yi kidnapping yanzun nan akan idanunmu wallahi. Muna tare fa a nan gaban masallaci. Kiran shi aka yi ya ɗan matsa shi kenan." A hankali Abba ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Su suka kira shi, it was a trap to lure him into leaving the mosque. I'm coming, let me make some call." Ya maganan yana ciro wayar shi, shi ma yana ƙoƙarin dialing suka ji an kurma wani irin mahaukacin ihu. Ya Samir! Dukkan su juyowa suka yi ganin Rahima tsaye gaban gate da hijabin sallah a jikinta ta fashe da kuka. Ta fito da sauri don duk ta ji abin da Baffa ya faɗi ma abban su. Daidai nan su Ummi da Mamma har da Safa sun fito daga flat ɗinsu jin ihun Rahima. Da gudu Rahima ta yi wajen su Baffa, ta shiga cikin su cikin kuka sosai ta ce, "Baffa, waye ɗauke min ya Samir? Eh, waye ɗauke shi?" Ta fashe da wani irin mahaukacin kuka. Da sauri Abba ya riƙe mata hannu ya ce, "Za a gan shi, mu je ki koma cikin gida." Ya juyo da ita yana lallaɓa ta ya ce, "Stop crying like this, zai ja miki ciwo. Kin ga na ma kawo ki su Sid." Kasa ƙarasa maganan yayi saboda idanuwan shi da suka sauka kyam kan na Safa da suka fito waje tare da Ummi duk cikin tashin hankali. Ita ma kallon shi Safa take gabanta na wani irin faɗuwa. Ko Allah ya san the love da take ma Abba is just too natural. She hate him for what he did to her parent, amma ta kasa ƙara aure duk da tana da suitors masu bala'in bala'in santa. Ta kasa aure. Gani take babu namijin da zai so ta a nan ya ririta ta kamar yadda Abba ya mata a duniyan nan. Sosai gaban Abba ke faɗuwa. He can't forget Safa, his little baby da ya aura tun tana 19 years old. He only get to spend 12 years of marriage da ita suka rabu saboda matsalan shi da iyayenta. Sanda take ma Abba ne yasa bata damuwa duk da tana da samari yara matasa, amma ta auri Abba duk da tsufan shi da ke da mata da kuma yara, and she love him way too much. Nur Muhammad! Muryan Ummi ya dawo da su daga duniyar da suka shiga. A hankali Abba ya fara janye idanuwan shi daga kan nata.
Ya sa hannu yana share ma Rahima hawaye, duk da rabin hankalin shi na kan Safa, kamar ya ɗago kai sake kallon ta, amma bai so yi haka. Da sauri Baffa ya ce, "Nur, kai mahaifiyarku cikin gida." Wajen Ummi Nur ya ce, "Ummi, calm down. Za mu gan shi." "Ban gane za ku gan shi ba. Uban me ya sama min mini da ina ƴaƴanku? Na ce ina Samir?" Eh, ganin yadda hankalin Ummi ya tashi ya sa Mamma ta kama mata hannu ya ce, "Calm down, Ummi, calm down, ki bar su su ji da abu ɗaya. Kika tada musu da hankali, yaya za a yi? You need to be strong." Kasa karasa magana suka yi saboda wata babbar trailer na sojoji da ta shigo anguwa. An kidnapping a world lieutenant general, mutum na uku kenan fa a gabaki ɗaya rank ɗin sojoji Najeriya. Daga rank ɗin Samir sai general, daga shi sai number one kankat field marshal. Ogan Samir kenan, wanda shine ya aiko da rundunar sojojin nan a haukata garin Abuja. Duk ma inda aka kai Lieutenant Samir, he need good news kafin dare. Daga kiran su don Nur abokin Samir ya kira shi kuma Abba direct ya ma Marshal text messages don almost all the top masu Nigerian yana da number su, har an saka abin a new Lieutenant Samir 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 has been kidnapped. Ni kuwa nace, "Mommy, you are done for good wallahi." Fakin motar suka yi, ji kake hayaniyan da ake yi an yi tsit, anguwan ya shiru. Sai kukan Rahima da ta kasa dinewa, sai kallon sojoji ake da suka shiga ɗirkowa daga bakin tirelan dundundun. To masu sauraro, za mu dakata nan, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.